Sau da dama idan an faɗi gaskiya, hankulan jama'a bai cika zuwa gare ta ba. Don haka muka ɗauki tsarin ɗaukanta mu sake harbata mu yayata ta zuwa ga al'umma. Malam Umar Suleiman ɗaya ne daga cikin matasan malamai waɗanda suka sha gwagwarmaya, sun ga jiya sun ga yau wajen wayar da kan al'umma da kuma jagorancin al'umma. Alaramma, Allah ya saka da alkhairi. Wannan wani faɗakarwa ne da ankararwa da Sheikh Umar Suleiman Bauchi ya yi ƙoƙarin yi wa al'umman musulmi, musamman na arewacin Najeriya, kan mu farka mu lura da yanayin zaɓe na 2027 da kuma ƙarin bayani akan gurɓatattu da waɗanda suke lalatattu daga cikin 'yan siyasa. Masu kallo da sauraro, zan so ka tsaya daga farko zuwa ƙarshe, zan sanya maka cikakken zaman da Sheikh Umar Suleiman ya yi a zama na biyu akan wannan ƙadiyya domin an karar da al'umman arewa akan abin da ya shafi siyasar mu da take tafi. 'Yan uwa, wannan saƙo ne mai matuƙar muhimmanci ga duk wanda yake amsawa da kuma kishin shi ɗan arewa ne da wanda ma ba ɗan arewan ba. Yana da kyau mu bi shawarwarin nan da malam ya faɗa a cikin wannan bidiyo da saƙonni. Ba tare da na cika ku da dogon surutu ba, zan bar ku da waɗannan jawabai da kalamai da malam ya yi akan hasashe da kuma jan kunne da malam ya yi akan yanayin zaɓe na 2027. Allah ya samu ga wannan zaɓe lafiya, kuma Allah ya farkar da al'ummata su zamo an ɗau hannu kuma an ɗau darasi ta yadda za a yi abin da ya kamata. Allah, Allah muke roƙo ka ƙara shiryar da mu ka kuma zaunar da ƙasar mu lafiya. Mi sauraro lafiya.
Zaɓen Najeriya shekara ta 2027. Muna wannan zama ne domin wayar da kan al'ummar musulmi game da abin da ya shafi makoman al'ummar wannan ƙasa. Al'ummar musulmi a tsawon lokaci an tafi an bar mu a baya akan abubuwa da yawa, musamman wanda yake da alaƙa da siyasa ta wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Allah ji kan Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani yadda yake cewa idan kai magana akan abin da ya shafi tauhidi, waɗanda suke mushrikai su yi fito na fito da kai. Idan ka ce za ka yi magana akan abin da ya shafi sunna, waɗanda suke 'yan bid'a su yi fito na fito da kai. Idan ka ce za ka yi magana akan abin da ya shafi siyasa, waɗanda suke harka ta siyasa su yi fito na fito da kai. Da yawa suna ganin cewa magana akan abin da ya shafi siyasa ba hurumi ne na malaman addini ba. Wadda babban malami a ƙasar Saudi Arabia, a Sheikh Abdulaziz Al-Tarifi, yana cewa ƙoƙarin raba alaƙa tsakanin addini da rayuwa tunani ne ta jahiliya. Ba wanda zai raba addini da rayuwa sai mutumin da bai san addini ba. Domin hatta ita kalma ɗin ta siyasa kalma ce da babu ko shakka addini ne ya zo da shi, kuma kalma ce ta larabci ga dukkan wanda ya sani. Wannan yasa muke ganin wajibi ne mu fito malamai da ɗalibai a wayar da kan al'ummar musulmi game da abin da ya shafi makomar siyasa na wannan ƙasa. Yau duk wanda ya duba yana gani 'yan siyasa suna ta faɗi tashi domin ganin cewa yaya za a yi a shekara ta 2027 su koma kan kujerar mulki. Wadda kuma ba su kan kujeran suna ta faɗi tashi ganin cewa yaya za a yi a shekara ta 2027 su hau kan kujerar mulki. Amma sauran al'umma wani shiri ake yi, wani tanadi ake yi? Har a yau in mun duba za mu ga cewa makoman siyasar wannan ƙasa ba tana hannun mutane ne na kirki ba, ba tana hannun mutane ne wadda suke na ƙwarai ba. Yau mun duba za mu gani su wane ne waɗanda suke fitar da wadda za su tsaya takarar siyasa a kowace jam'iyya. A jam'iyyar APC a jam'iyyar PDP, a dukkan jam'iyyu su wane ne waɗanda suke tsaida waɗanda za su tsaya takara. Za a tsaida takara a wannan jam'iyyar, wannan jam'iyyar ma za su tsaida ɗan takara. Idan ka zo sai ka ga cewa kamar abin da ake faɗa ne, mushen rago ne da yankakken kare, wanne ne za a ɗauka, wanne za a ci, wanne za a bari? Mushen rago za a ɗauka ko karen da aka yanka shi, wanne za a ci, wanne za a bari? Kuma duk me yake haifar da wannan shine an sake makomar ƙasan duka a hannun waɗanda suke ba mutanen kirki ba ne. Duk wanda kaga an tsaida shi takara a jam'iyyar APC ko jam'iyyar PDP ko sauran jam'iyyu, farashinsa ne ya fi kyau. Wane ne wanda ya fi farashi a cikin waɗannan 'yan takarkari? Shi ne za a ɗauke shi a matsayin wanda za a tsaida shi takara. Wa zai taimaki musulunci? Wa zai taimaki musulmai? Wa zai taimaki al'ummar da yake shugabanta? Ba wannan shine abin da ake kallo ba. Waye wanda farashinsa ya fi kyau? Wane ɗan takara ne zai sayi delegate a naira miliyan kaza? Wannan shine abin da ake dubawa. In ko ta wannan hanyar ne kawai ake tsaida ɗan takara a wannan ƙasar, wallahi ba mu saka rana ko wata ko shekara da za mu fita a cikin waɗannan matsaloli da muke ciki ba. Wanda zai tsaya takara, saya zai yi. Abu na biyu, bayan sayan delegate ya yi, idan an zo maganan suwa za su yi zaɓe, nan ma a sayi mutane. To ba mu san yaushe ne za a fita a cikin waɗannan matsaloli da muke ciki a wannan ƙasar ba. A kullum muna kallon yadda duniya ta ci gaba. Waɗansu ƙasashe da suke ƙasa da mu ta fuskan tattalin arziki, suke ƙasa da mu ta fiskan komi da komi, yau su muke gani sun ci gaba ta fiskan kiwon lafiya, sun ci gaba ta fiskan ilimi, sun ci gaba ta fiskan abin da ya shafi tsaro, sun ci gaba ta fiskan abin da ya shafi tattalin arziki. Amma kullum a ƙasar nan wallahi daɗa baya muke yi ta fiskan tattalin arziki. Talauci kullum ƙaruwa yake a cikin al'umma, tsaro kullum daɗa lalacewa yake yi, kiwon lafiya a kullum daɗa lalacewa yake yi, wutan lantarki wadda a ƙarshe kan ma an ƙare an ce gwamnatin tarayya ta amince da a saka sola a fadan shugaban ƙasa. To kun ga maganan wutan lantarki kan ma babu ma labarinsa kwata-kwata. Haka za a zura ido, haka za a ci gaba da tafiya a wannan ƙasar. Komi yana daɗa lalacewa. Mutane nawa yau suka gama digiri? Mutane nawa yau suka gama masters? Ba su san me za su yi ba. Ba su da aikin da za su yi su samu 10 ko 20. Yau samun aiki a matakin gwamnatin jiha, a matakin gwamnatin tarayya ya zama tashin hankali. Yau ko da za a tashi ba da aiki, ana raba appointment ne ma waɗanda suke manyan jami'ai na gwamnati. Kai an baka mutum 10, kawo mutum 10. Kai an baka 20, kai an baka 30. Wanda bai san kowa ba, wanda ba yi da kowa, wanda bai da wata hanya, bai san inda zai iya tunkara domin ya samu aiki na gwamnati ba. An ce mutane su yi karatun kiwon lafiya, sun yi karatu. An ce mutane su yi karatu akan abin da ya shafi ɓangare na kaza, sun yi. Amma menene aikin da suke yi? Babu aikin da suke yi. Wannan yasa nake kira ga al'umma da cewa dole ne mu buɗe ido, mu daina yin tafiya kamar makaho ya doshi rijiya. Dole ne al'umma ta buɗe ido. Ɗazu nake ganin wani daga cikin 'yan uwa ya yi magana akan abin da ya shafi tonon mai da ake a ƙaramar hukumar Alƙaleri. Shugaban ƙasa na yanzu, a lokacin da ake maganar tonon mai na Alƙaleri, waɗanda suka gani sun ga jawabansa, waɗanda suka ji jawabansa sun ji jawabansa, na ganin cewa in ya samu nasarar hawa kujerar shugabancin ƙasa, zai iya abin da zai yi domin ganin an ƙarasa wannan aiki da ake na tonon mai. Akwai wanda ya sake jin wani magana akan wannan kafin wannan sati da ake maganar? Saboda ana tunanin siyasa.
Nan ma za a sake wautar da hankalin al'umma, a ce ai gashi an dawo maganan tonon mai gadan-gadan. In ku ana so a samu nasarar ƙarasawa, to a sake zaɓen wannan shugaban ƙasa. A haka tunanin al'umma zai ƙare, a dinga yin wani abu da yake kama da wasan kwaikwayo. Muna kira ga al'umma waɗanda suke da kishi na al'ummarsu da cewa su shigo cikin wannan hidima da ake na siyasar wannan ƙasa. A yanki kati na shaidan zamowa ɗan jam'iyya. Idan da a tsaida ɗan takara, ya zamo muna da wakilai masu ilimi, masu addini, masu kishin al'umma, waɗanda ba kansu za su kalla ba, ba aljihunsu za su kalla ba, ba wanda in ya ci me za a ba su ba. Wa zai taimaki al'umma? Waye zai gina al'umma? Waye zai kawo ci gaba ma al'umma? Wallahi azim, matuƙar ba mu samu masu tunani irin wannan ba, ba mu saka ranan da za a kawo matsalar tsaro ba, ba a sa ranan da za a kawo matsalar lalacewar ilimi ba, ba a saka ranan da za a kawo matsalar abin da ya shafi kiwon lafiya ba. Yau in rashin lafiya ya same ka, za ka gane wannan ƙasar tamu a lalace take. Yau in ka kalli matsala na tsaro da ake ciki, duk da muna faɗa a kullum, jami'an tsaronmu suna iya abin da za su yi. Yau in baka yi musu addu'a alkhairi ba, ba za ka zage su ba. Yau in baka tausaya wa jami'an tsaro a wannan ƙasa ba, wallahi ba za ka aibanta su ba. Nawa ake ba su albashi? Mutumin da ya ba da rayuwarsa, ya ba da lokacinsa, ya ba da lafiyarsa domin ya tsare ƙasa, domin ya tsare al'umma, rabon shi da ya ga matarsa ya manta, rabonsa da ya ga mahaifinsa ya manta, mahaifiyarsa ta mutu bai zo ba, mahaifinsa ya rasu bai zo ta'aziyya ba, danginsa an samu ƙaruwa an yi rashi, duk yana can jeji domin ganin ya ba da ƙasa tsaro. Waɗanda suke jami'an tsaro a wannan ƙasa, in baka musu addu'a na alkhairi ba, ba za ka zage su ba. Idan baka yaba su ba, za ka kushe su ba. Amma matsalar daga wajensu ne, lalacewar ƙasan daga wajensu ne. Nawa ne albashin da ake biyan su da har suka ba da rayuwarsu, suka ba da lokacinsu domin tsare al'umma? Duk wanda ya duba zai ga ba abu ne da ya taka kara ya karya ba. Muna kiran al'umma da cewa kada mu ci gaba da barin ƙaddaran al'ummar wannan ƙasa a hannun mutanen da kansu kaɗai suka sani. Al'umma su ba ita ce ta dame su ba. Wanda akwai hadisi na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Annabi yana cewa akwai mutum uku Allah ba zai magana da su ba a kiyama, ba zai tsarkake su ba, ba zai kalle su ba, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Daga cikinsu akwai wanda ya yi mubaya'a ma wani shugaba, wanda ya zaɓi wani shugaba ba saboda zai taimaki al'umma ba, ba saboda minista, ko an ce za a bashi mukami kaza. Da yawan waɗanda suke yin zaɓe a yau, wannan shine manufofin nasu. Shekaran ƙasar nan nawa da samun 'yancin kai? Amma menene ci gaban da muka samu a wannan dimokuraɗiyya da muke tafiya a cikinsa? Don haka muna kiran al'umma da cewa su fito su ceto wannan al'umma daga irin halin da muke ciki. Kamar yadda na yi rubutu ɗazu da safe, da izinin Allah Maɗaukakin Sarki ta faru ta ƙare. Dole ne mu dinga fitowa yadda muke bayani game da abin da ya shafi al'amari na addini. Da izinin Allah Maɗaukakin Sarki za mu ci gaba da fitowa muna bayani ma al'umma game da abin da ya shafi makomar siyasa da za a yi a shekara ta 2027. Ba za mu ƙyale wasu wadda ba mu san alƙiblarsu ba, ba mu san inda suka dosa ba, su ne za su dinga zana ma al'umma ga yadda za a bi. Yau mawaƙa su ne suke fitowa su ɗauka ma al'umma layi da kiɗa da waƙa. Da an yi waƙa da ya daɗi wa al'umma, sai a ce ga inda za a yi. Suna ɓata tunanin al'umma, suna wautar da tunanin al'umma, suna fito da abubuwan da za su shagaltar da al'umma da tunanukansu. Ana kashe al'ummarmu.
Ana koran al'ummarmu daga gidaddajinsu, daga garuruwansu, amma hankalinmu duk bayi nan. 'Yan ƙwallo, 'yan fim, mawaƙa, yau duk su ne abubuwan da ake taɗi ake hira a wannan ƙasa tamu ta Najeriya da muke rayuwa a ciki. Waye zai gamu ba zai ji tausayin mu ba? Waye zai gamu ba zai mana jajaba halin da muke ciki? Waye zai ga al'ummar Najeriya ba zai mata ta'aziyya ba? Tafiya muke yi kamar makaho ya doshi rijiya. Don haka da izinin Allah Maɗaukakin Sarki za mu buɗe ido a wannan karo, za mu kalli dukkan waɗanda suke 'yan takarkari. Ai yanzu ana neman a doshi shekara 4. Mun ga kowa, mun kuma ga abin da kowa ya yi. Mun ga wanda ya taimaki al'umma, mun ga wanda ya hidima wa al'umma, mun ga wanda ya taimaki addini, mun ga wanda ba su yi ba, mun ga abin da kowa ya yi a wannan karo. Kuma za mu ga wanda za su fito su zo su ce mu zaɓe su. Muna kiyaye da alƙawuran da da yawan mutane suka ɗauka. Idan mun ci za mu yi kaza, in mun ci za mu yi muku kaza, za mu kawo al'umma ci gaba kaza. Muna rubuce da irin waɗannan alƙawarori da suka yi. Kuma da izinin Allah Maɗaukakin Sarki lokaci alƙali ne. Idan lokaci ya yi, za mu fito mu gaya ma al'umma wane da yake neman kujera kaza a lokacin da ya fito shekara 2019, shekara 2023 ko? Na shekara 2023 za mu gaya ma al'umma ya yi alkawari kaza, ya yi alkawari kaza, ya yi alkawari kaza, ya cika guda kaza, bai cika guda kaza ba. Ya cancanci al'umma ta sake zaɓensa ko al'umma ba za ta zaɓe shi ba. Wallahi da izinin Allah za mu fito, za mu yi ma al'umma wannan bayani. Kada al'umma su ɗauka idonmu a rufe yake, kar al'umma su ɗauka bacci muke yi, idonmu a buɗe yake kuma a farke muke. Lokaci zai yi, za mu fito da izinin Allah Maɗaukakin Sarki mu faɗa ma al'umma wanda ya cancanta ta zaɓe shi. Ba za mu damu ba don 'yan siyasa sun zage mu, don 'yan siyasa sun ci mutuncinmu, don wasu sun fito sun tozarta mu, don wasu sun fito sun mana sharri. Wannan duk ba zai dame mu ba. Dukkan mutumin da yake yin abu don Allah, yake neman yardan Allah da aikinsa, zagi, ɓatanci, cin mutunci, yarfe, sharri, duk wannan ba zai dame shi ba. Annabi alaihi salatu wassalam shine mafi gaskiyan mutum a cikin mutanensa, amma lokacin da ya zo da addini sai ya zama mafi ƙarya a cikin mutanensa. Shine mafi amana, amma lokacin da ya zo da addini sai ya zama mafi cin amana. Shine mafi hankali a cikin mutanen Makka, amma lokacin da ya zo da musulunci suka ce masa mahaukaci. Annabi shine mafi kamemmen mutane a cikin Makka, lokacin da ya zo da addini suka ce masa boka, suka ce masa matsafi, suka ce masa mawaƙi. Babu wata sifa mai muni da mutanen Makka ba su siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi ba, duk akan me? Saboda ya zo da addini. Allah ya ce masa ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablika. Babu wani abun da za a gaya maka mai muni face an faɗi irinsa ma waɗanda suka gabace ka cikin manzanni. Me dai dame mu don an zage mu? Me dai dame mu don 'yan siyasa sun ɓatance mu? Ko wasu daga cikinmu sun zo sun ce dalili kaza da kaza yasa muke faɗan abin da muke faɗa? Mu ba yaran wasu ba ne, ba karnukan wasu ba ne, ba wasu muke ma aiki ba, ba wasu muke wa hidima ba. Wallahi azim, Allah shaida ne, al'umma mu muke tunani. Wannan yasa muna faɗa musamman a wannan jiha tamu ta Bauchi, ga dukan wanda yake siyasa ya buɗe idonsa zai fahimci cewa jihar Bauchi ta bambanta a siyasanta da dukkan jihohin wannan ƙasa ta Najeriya. Wanda in mun duba za mu gani tun da aka fara dimokuraɗiyya, wani gwamna ne har a yau a cikin garin Bauchi wanda zai ce garin duka siyasar garin a hannunsa take? In ka dubi jihar Kano, kana iya cewa siyasar Kano a hannun Kwankwaso yake. In ka dubi wasu jihohi, kana iya cewa siyasar jihar ga hannun wanda take. In ka kalli siyasar wata jiha, kana iya cewa ga jam'iyyar da take jagoranci a jiha kaza, irin Zamfara APC, irin jihar Yobe APC, Irin jihar kaza, akwai jihohin da wasu su ne siyasar jihar, akwai jihohin da jam'iyya kaza ita ce siyasar jihar. Amma siyasar Bauchi wallahi ba ta kama da kowace irin jiha. A nan ne jihar Bauchi muka yi gwamna jam'iyyarsa daban, sanata jam'iyyarsa daban, ɗan majalisar tarayya jam'iyyarsa daban, ɗan majalisar jiha jam'iyyarsa daban. In ban da jihar Bauchi, ka faɗi inda ake irin wannan siyasar. Wannan yake gwada cewa dole dukkan wanda zai tsaya siyasa a jihar Bauchi ya dinga sara yana duban bakin gatari, ya dinga kallon waɗannan abubuwa. Al'ummarmu muke kallo, kuma dukkan wanda muke ga za su taimaki addini da al'umma, wallahi za mu sako su a gaba, mu fito mu ce da al'umma ga wanda muka amintu da su, ga kuma dalilin da ya sa muka amintu da su, al'umma su zaɓe su. Wanda muke da iko da su, wanda suke muke faɗa suke ji, wanda suke jin cewa su jama'anmu ne, mabiyanmu ne, wallahi za mu tara su mu ce wane shi muka yarda da shi a matsayin shugaban ƙasa, wane shi muka yarda da shi a matsayin sanata, wane muka yarda ɗan majalisar tarayya, wane muka yarda da shi a matsayin ɗan majalisar jiha. Wallahi za mu fito mu gaya wa al'umma. In kowa zai fito ya faɗi ra'ayinsa, shi malami bai da dama ya faɗi ra'ayinsa? Mun ce a kaɗaita Allah ma an zage mu. Mun ce a bi sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam an zage mu. Idan za mu ce abu Allah shi kaɗai a zage mu, mu ce a bi Annabi a zage mu, menene laifi idan mun fito mun ce a zaɓi wani? Waye ma a ƙasar nan yake da mutunci da darajar da a yau ba a zaginsa saboda shekaru, ko saboda ilimi, ko saboda matsayi, ko saboda mukamin da yake kai? Waye ne? Wani malami ne a ƙasar nan ba a zaginsa? Wani malami ne ba a cin mutuncinsa? Ina kira ga 'yan uwanmu malaman addini da ɗalibai na ilimi da cewa ku fito duniya ta fara ganin ku. Malam Salihul Uthaymin, Allah ji kansa, yana ce zahimu ahlal batil fil internet hatta yatabayyana al-haq. Dole ne masu addini su fito wannan kafa ta midiya su yaɗa gaskiya domin su binne ƙarya, su yaɗa alkhairi domin su binne sharri. Amma idan muka kyala mutanen banza su kaɗai suke fitowa kafafe suke faɗar ra'ayinsu, to babu ran da al'umma za ta samu hanyar da ya kamata ta bi. Yadda yake wajibi akan maluman addini su yi bayanin hanya ta addini da ya kamata mutane su isa ga Allah, wajibi ne a fito a gaya wa al'umma a rayuwar ina ya kamata a bi, don Annabi ba addini kaɗai ya yi bayani wa mutane ba, hatta abin da ya shafi rayuwa Annabi ya ɗora al'umma akan hanyar da ya kamata, hanyar da ya dace. Allah muke roƙo ya kawo mana sauƙin waɗannan fitintunu a cikin wannan ƙasa. Allah muke roƙo ya zaɓar mana shugabanni na ƙwarai. Allah muke roƙo ya sa mu yi farko yadda muke, Allah muke roƙo ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.